Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Boro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, domin ba ku dama da kuma faɗakar da al'ummar musulmi dangane da yadda za su zamantakewa na rayuwa kamar yadda tsarin addinin musulunci ya tanada. Wannan shirin na zuwa muku ne daga sashen shirye-shiryen gidan rediyon Progress mita 97.3 a birnin Gombe. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum yake jagorantar wannan shiri. A yau ma mun yi nasarar samun malam a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen, wato a Sheikh Adamu Muhammad Bokoro, wadda ina masa fatan barka da shigowa cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to kamar yadda muka saba za mu je mu saurari a waɗannan kalamai daɗaɗa masu hikima na ilimi na faɗakarwa da kuma jan hankali tun lokacin da suke zama jan kunne dangane da wasu abubuwan da suke tafiya da muke ji daga bakin malam. Za mu je mu ji wasu tarabashi malam ke mana sa a yau kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shirin da shi shine wataƙila abinda ake kira wai hatsin bara. Shi hatsin bara, idan ka buɗe jakar mabaraci sai ka samu gero, ka samu dawa, ka samu wake, wani lokacin har da gyaɗa a ciki. Don haka tarkace da yawa kenan za a yi, za mu buɗe da su, amma dai ba za mu ci lokaci ba. Abin da ya sa za mu buɗe da wannan shi ne yanayi da muke ciki, kuma muna jajantawa tare da tausayawa ga marasa shi a cikin wannan rayuwa da ake ciki wadda take da wahala. Ma'ana abubuwa sun yi tsada, sannan kuma kuɗi babu. Gefe guda abubuwa sun tsaya, sannan kuma ga ƙare-ƙare da ake samu na ƙarin kuɗin man fetur kamar yadda muke ji a kafafen watsa labarai, da ma ana cewa har da wutar lantarki. Ire-iren waɗannan abubuwa sun taru sun sa rayuwar talaka cikin ƙaƙa-ni-kayi. Kuma duk wahalar da za ta zagaya ta zagayo, mafi rinjaye dai tana ƙarewa ne a kan marashi, ma'ana shi ne talakan da ba shi da shi. Kuma shi misali kuɗin man fetur idan ya ƙaru, kada ka yi tsammanin kuma babu wani abin da ba zai ƙaru ba. Domin ko yakuwa da alayyaho idan ka shuka, in ka cire ta za ka zo ka sayar, sai mota ce za ta ɗauko ma, ko ka yi amfani da mashin ko dai wani abu wanda zai je ya ɗauko wannan abu. Kaga kenan farashin man fetur zai iya shiga cikin yakuwa, zai iya shiga cikin tattasai, zai iya shiga cikin tumatir, zai iya shiga cikin karkashi da kuɓewa da duk ma abin da ka sani wanda ɗan adam zai yi amfani da shi. To waɗanne abubuwa ne ya kamata mutane su yi don samun yalwatar arziki da kuma sauƙin waɗannan abubuwa? Waɗannan su ne abin da za mu kirayi mutane a kai. Mutanen kuma su mayar da hankali a kan wannan abu. Domin babu shakka magabata idan irin halin ƙuncin rayuwa ya faru, to babu wani abin da ake yi illa iyaka a tuba ga Allah. Ita kanta tsada tana daga cikin abin da ake azabtar da mutane da ita. Kaya su zamanto ba su ba yana daga cikin abin da Allah yake azabtar da mutane da shi. Na sani lokacin da Qurayshawa suka yanke hulɗa da kafiran Makka, suka yanke hulɗa tsakaninsu da waɗanda suke musulmai, abin da suka fara yi musu shi ne a yi ƙoƙarin a ga cewa duk abin da za su saya ba su da shi. Da duk yadda za a yi abin ya zamanto da tsada yadda za a yi ƙarfinsu, wannan shi ne matakin da suka ɗauka. Don haka a wajen malamai suna ganin cewa wato irtifa'ul as'ar, tashin farashin kaya, to babbar musifa ce wacce take zamantowa kamar wani horo daga wajen Ubangiji. Amma dai duk an tafi akan cewa waɗannan abubuwa abin da yake maganin su shine taqwallah, ma'ana jin tsoron Allah. Shi kuma jin tsoron Allah ba tsoron ɗan sanda ba ne, ba tsoron da ake ma soja ba ne, wanda idan soja ya tsaya a guri ba za ka yi abin da za ka yi ba na keta doka, amma idan ya juya baya za ka yi abin da kake so. Ba irin wannan tsoron ake ma Allah ba. Dole ne tsoron Allah mu ya Zama cikinmu da waje, muna gida ne ko muna waje, muna ofis ne ko muna gidajenmu, muna kan titi ne ko ma ina ne, mu ga cewa mun daina zunubi, mun daina aikin sabo, mun daina dukkan munanan abubuwa. Wannan shi ne zai iya ba mu dama, kuma kamar yadda Sayyidina Ali ke cewa ai ita taqwa din nisantar abin da Allah ya hana, aikata kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a aikata, sannan kuma yin aiki da wahayin Ubangiji shi ne Alƙur'ani da abin da manzon Allah ya bayani. Na biyu shi ne suka ce yawaita istighfari yana kawo wato sauƙaƙar al'amura, domin hadisin Abu Dawud ya tabbatar da cewa wanda duk ya lizumci istighfari rayuwarsa ba za ta yi kunci ba. Idan ni na kama, kai ma ka kama, matata ta kama, matarka ta kama, ‘ya'yana suka kama, ‘ya'yanka su ma suka kama, ƙasa gaba ɗaya ta shiga cikin istighfari, babu shakku za mu fita daga cikin wannan kunci. Wannan shi ne gaskiyar magana. In mun kama wannan da gaske tsakaninmu da Allah, wallahi duk waɗannan abubuwa da suke da tsanani Allah zai yaye mana shi. Don ya yi alƙawari ya ce walau amana ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama. Ubangiji ya ce da mutanen alƙarya za su imani su tsare dokokina, zan buɗe musu albarkar sama da ta ƙasa. A wata ayar cewa la akalu min fawqihim, da za su ci daga saman su, wa min tahti arjulihim, wato ta ƙasa da kafafuwansu ma za su ci, ma'ana arzikin sama zai sauko, arzikin ƙasa ma zai sauko. A wata ayar kuma cewa yayi da za su yi wannan imani din su yarda da mu a haka, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku furqan. Furqan shine wani haske da zai haskaka zuciyatanku da kuma ayyukanku, ku samu hanyar bi don mafita daga irin halin da kuke ciki. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Don haka a riƙi wannan mataki a matsayin zai yi magani akan dukkan musibar da muke ciki. Wani abu da zai fitar da mu daga ciki shi ne kasratu du'a, yawaita yin addu'a. Wannan kuwa ba a kanmu kaɗai za mu yi ba, har a kan shugabanni sai an yi. Domin wasu mutane sukan zauna su ta aibanta shugabanci, su zagi shugabanni, su yi abin da duk za su yi. Wannan ba zai kai mu ko'ina ba. Wanda duk zai yi addu'a a kan shugabansa, ko ya kalli ciyaman ɗinsa, ko gwamnansa, ko ɗan majalisarsa, ko shugaban ƙasarsa, ya masa mummunar addu'a, to yana jawo ma kansa bala'i ne. Kuma ba ɗaure gindi ake akan shugabanci ba, a'a, musulunci ne ya ce a yi musu addu'a. Saboda idan ba a yi musu addu'a ba, su suke riƙe da tattalin arzikin mutane, su suke riƙe da wurin tsaro, su suke riƙe da ma'aikatan lafiya, su suke riƙe da kuma wuraren ilimi. To duk waɗannan gurare suna ƙarƙashin su, kuma sai da hannunsu waɗannan guraren suke walwala. Wanda ya riƙe maka ma'aikatan lafiya ko ma'aikatan ilimi ko wajen tsaronka ko wajen da za a maka shari'a, idan kai addu'a ya zama mugu, ya zama gashi ga yadda yake, to waye zai sha wahala? Kaga kenan wahala ce za ta ta bibiyar mutane. Don haka akwai buƙatar mutane mu yi ma kawunan mu addu'a da fatan alheri, kuma mu yi ma shugabannin nan addu'a Allah ya riƙo da hannunsu zuwa ga tausayin al'umma. Kuma su karan kansu Allah ya cusa musu son yin adalci, su yi adalci, domin ai buƙatar shi ne mu tsira a wannan duniya kuma a lahira ma mu tsira. Wannan shi ne abin da ake da buƙata. Don haka a yawaita yi musu addu'a da fatan alheri. Banda wannan shi ne wani abin da zai taimaka sai yawaita tasbihi. Shi kuma tasbihi Allah ya sauƙaƙa shi. Akwai wasu mala'iku da Allah ya zaɓa yake ba su da aiki sai tasbihi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ubangiji ya ce da daddare tasbihi suke, da rana tasbihi suke, kuma ba sa yankewa. Shi kuma tasbihi yana da amfani a wurare daban-daban. Yinsa yana sa ɗan adam ya fita daga cikin takaici da ƙuncin rayuwa. Za mu kalli kissar mutanen abin nan Qalam, suratu Qalam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana su da cewa sun yi tanadin rowa da mugunta ma kan wasu mutane su tafi su je su girbe amfanin gonarsu da daddare. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai na tura wani mai kewayo, shine mala'ika, ya je ya kewaye gonar sai ya ƙone su, suka rasa, waɗanda ma miskinan su ma suka rasa.
Da ƙarshe dai babu amfanin gonan, fa asbahat kasarim, ta waye gari kawai ƙonanniya baƙa ƙirin, babu amfani. Bal ma da suka hangi gonar cewa suka yi ɓata suka yi, ba nan ne hanyar su ba, gonar su bace. Wani ne daga cikin su ya ce a'a, ai dama na gaya muku ai ma Allah tasbihi. To tasbihin nan shine mahallin shahid da muke son a gane cewa tasbihi zai fitar da mutane daga cikin kuncin rayuwar nan in dai an rungume shi sau da kafa. Ana yin sa dan Allah, to Allah zai fitar da mutane. An samu ruwa da take cewa Allah ya canza musu gonarsu saboda dalilin tasbihin nan da suka yi. Hakan nan za mu ga Yunus yana cikin cikin kifi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa Yunus cikin wata rayuwa wacce take mai wahala, yana cikin kifi, kifin yana ruwa, ya haɗiye shi. Abin da ya fitar da Yunusa, Ubangiji cewa yayi walaula an yakuna minal musabbihin, ba dan ya zamanto daga cikin masu mana tasbihi ba, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin cikin wannan kifi din har ranar tashin da za mu tada alkiyama. Amma saboda subhanallahi wa bihamdi wa nada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da wannan ne Allah ya ce da wannan muka fitar da shi, fa najjaynahu, muka tsiratar da shi. A wani guri Allah ya ce muka fanabaznahu bil ara'i, muka sa kifin ya amayar da shi kan tudu saboda tasbihi da yake. Masu saurare, ni da ku da nake magana, idan dai za mu riƙe tasbihi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki na kuncin rayuwa da dukkan abin da muke kallo wanda ba shi da daɗi a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin masu tuba, masu tsoronsa, masu yawaita istighfari, masu yawaita addu'a, masu faɗan alheri, masu yawan tsarkake Ubangiji da addu'o'i cikin dare. Kowa yayi kar ya ɗauka yayi ma wani ne, wallahi yayi ma kansa ne. Ladan da za a bayar naka ne, kwaranye musifar da za a yi a kawo mutane alheri ta sanadiyar ka ne. Kuma manzon Allah ya ce khairun nasi man yanfa'un nas, mafificin mutane shine wanda ya amfani mutane. Ka yi wannan domin amfanar kanka, ka yi wannan kuma domin amfanar al'umma. Muna roƙon Allah dukkan wannan fitina a ƙasar nan Allah ya kawar da ita. Abin da ya sawo waɗannan kuncin rayuwa muna roƙon Allah ya kawar da shi. Kuma halin da muke ciki muna roƙon Allah ya yalwata shugabannin, kuma muna musu addu'a Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi riko da hannayensu akan daidai, ya sa su su zamanto masu adalci da tausayi da rangwamen al'umma. Abin da ya zame mana da baibayi akan tattalin arzikin ƙasa, muna roƙon Allah ya kunce wannan da baibayin, arzikin ya zamanto ta ko'ina kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai yalwata kuma zai yi albarka. Allah ya amsa mana.
Amin. Akan Allah, Allah ya saka da alkhairi, da fatan mun ji waɗannan shawarwari da kuma nasiha da malam ya mana. Za mu riƙe mu ta yi domin mu samu fita cikin kangi da al'umma ke ciki a daidai wannan lokaci. 080877019, 08028111738. Lambobin da za a kira domin ɗaya cikin shiri na zauren shekaru. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Abubakar Yaya da kai da Sheikh Alhaji Adamu da Kuro, fata alkhairi a gare ku.
Na'am.
To mai magana da Tela Baboro Walin Progress ɗan Darman Kayil Baga, ina kiran ku daga nan cikin garin Kumo.
Na'am.
To ina ɗan tambaya ta da kaman guda biyu haka. Tambaya ta ta farko, akwai ina sallah ka sa hannu ka tare mutum kare wuce gaban ka. Kamar shi ya zo irin shi babba ne haka ne, ya zo sai ya ture hannun naka sai ya wuce. To in ka zalla ne akwai matakin da za ka ɗauka a kansa ne ko kuma ka bar shi baka da wani laifi?
Na'am.
Sannan na biyu kuma nan ma wajen kai abun nan zuwa magabata. Don da yawa da ga in an kai mamaci. To a wuri wani shi bai shafe shi ba, amma shi zai zo ya riƙe gawan shi zai sa ta cikin rami. Sannan kuma na biyu har yanzu da ga mutum yana waya cikin magabartan, an bugo masa sai yanzu yana ta waya ana ta surutu. Wannan ya dace malam?
Na'am.
Yawa, ya muku fata alkhairi.
To mun gode.
To alhamdulillah, dangane da abin da ya shafi sallah, cewa kana sallah kuma wani ya zo zai wuce sai ka sa masa hannu.
Matakai ne kamar guda biyu ko uku. Matakin farko wanda ya fi tsanani shi ne a ce kana sallah kuma ka sa sutura, sannan wani yana son ya wuce ta tsakaninka da sutura. Wannan shi ne ya fi tsananin laifi. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a sa sutura, ma'ana idan an sa suturar, to kai da za ka wuce ka bi ta bayan sutura can, amma in ka ce ta tsakanin mai sallah da suturar za ka bi ka wuce, to lallai manzon Allah ya yi maganar cewa a tunkuɗe ka. Kuma manzon Allah ko nafila zai yi a cikin masallacinsa na Madina, yakan zo inda aka kafa gwafa ko turke sai ya mai da ita kamar sutura idan nafila zai yi kafin ya ja sallah. Wannan ya sa har wata rana shaiɗan ya zo yana son zai wuce ta tsakanin abin nan wannan suturar da annabi ya sa da tsakaninsa. Sai annabi ya gwabje shi. Don kalmar gwabjewa shi ne bugewa. Ya buge shi har sai da harshensa ya fito ya zubar da yawu. Sai annabi ya ce ba don ma Suleiman ya riga ni ba, da kama ka zan yi sai in ɗaure ka a cikin turakun garin Madina sai mutane sun ganka sun maka irin taka rawa ɓarawo ɗin. Ya ce to amma annabi Suleiman ya riga ni ɗaure shi don haka ba zan yi wannan ba. To saboda haka sai hadisai kuma da suka zo akan cewa wanda zai yi irin wannan to ka tunkuɗe shi. Wannan matakin farko kenan. Sannan mataki na biyu shi ne ana sallah a cikin masallaci a sahu. Wannan akwai maganganu, akwai wanda suke ganin lalle ne ka tsaya saboda wancan hadisin da yake cewa da mutum ya san abin da ke, da mai wucewa ya san abin da yake kansa, da ya tsaya mai sallar ya gama, da zai tsaya har 40. 40 ɗin nan kwana ne ko awa ne ko watanni ne ko shekaru ne ko ma dai menene, a dunkule malamai suna nuna girman kada ka wuce ta gaban mai sallah saboda girman sa. Domin ai shi mai sallah ya tsaya ne gaba ga Allah, don haka in dai akwai fili ka zagaya. To in har mutum ya zo zai wuce sai ka miƙa hannu saboda kana yin sallah, to shi kuma ya kamata ba kai zai duba ba, domin abin da yake faruwa idan ka miƙa hannu kai ake dubawa ba girman sallar ba. To a dubi girman Allah da ya hana, a dubi girman manzon Allah da ya hana, ba ni zaka kalla ni da nake sallah ba, ni in ka rena ni ba za ka iya rena Allah ba ai. So da zaka tuno girman Allah shine ya ce, a girman manzon Allah shine ya ce da ka sani zaka tsaya, to me yasa ba za ka tsaya ba? Kuma idan har ya sa hannu akwai wurin wucewa sai a wuce. To amma abin da yake faruwa shine shi wanda zai wuce girman mai sallar kawai yake gani ba girman wanda ya shar'anta abin ba. Da zai halarto da girman Allah sai ya ji cewa ai umurnin Allah ne, ai annabi ne ya ce ai haka, shikenan sai ya wuce ta bayansa, kaga da sauƙi kenan. To amma sai ya kalli mutumin ya ga cewa a'a ko shi babba ne yana da matsayi ko yana da yan canji a aljihunsa, kuma watakila wanda ya sa hannun nan shi ba komai ba ne, don haka sai ya murƙushe hannunsa. Wani ma har ka ga ya fita yana surutu yana ni zai nuna wa iya sallah. To duka dai ba abin da ya dace ba ne a yi. So sai mu yi haƙuri. Sannan kuma su karan kansu na uku masu sallah ko nafila a masallacin su ma suna da nasu. Domin matsalar da ake samu shine idan an yi sallah an sallame za ka tada nafila, to ka kirdadi gurin da ba za ka ga wani ya wuce ba sai ka je gurin ka tada nafila. Amma za ka ga wani hatta ƙofar window, ƙofar masallacin inda za a wuce nan sai ya zo ya tsaya ta yamma ya gama kurewa, ba dama ka zagaya ta bayansa, gini ne yana manne da shi. Nan kuma ita ce ƙofar da ake bi a wuce, kuma ya zo ya tsaya yana nafila kuma ya sa hannu. Da haka wani sai ya ga to wannan shingen ba zai yi ba sai ya buge hannu. To waɗannan gaskiya su ma da kansu masu nafilar su yi ma kansu adalci su rinka tsayawa a inda ba zai zamanto cewan wato ka tsare guri ba ko ka hana mutane wucewa. Wannan shi ne. To sai tambayarsa ta biyu akan cewa idan an je makabarta waɗanda suke sa mutum. Idan mutum ya mutu dangantaka ba ta ƙare ba har yanzu. Kullum idan musulunci yana magana akan wani abu da ya jibince shi, yana kawo makusantansa ne. Don haka idan mutum ya mutu, to har yanzu ana da buƙatar danginsa su ne ya kamata su sa shi a cikin kabari. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Domin ai kaga ko a wajen wanka an ce na kusa da shi ya masa wanka.
Idan wasiya ma aka yi, to ana son ya zamanto na kusa ya sa ya masa wanka. Don haka har yanzu ko an mutu dangantaka bata ƙare ba, ita dangantaka tana nan. Don haka waɗanda ya kamata su sa shi a cikin kabari shi ne khususan ma kuma mace, muharraminta ne ya kamata, ko mijinta, ko babanta, ko wanta, ko ƙaninta. Waɗannan su ne suka fi kusa da in za su saka a cikin kabari, tunda mata ba sa zuwa makabarta. Don haka wanta ko ƙaninta ko abin nan ɗin, ko babanta ko mijinta, waɗannan su ne ya kamata na kusa da za su sa. Hakanan kuma wajen gyara ta in ma sallah za a yi, ba wai kawai kowa dan abin muna yin sa ba tsari, ko kuma wasu waɗanda ba su san tsarin ba, sai ga mutum ba shi da dangin iya babu na baba, gawar mace ce amma ya zo yana ta tattaɓa ta, ba daidai ba ne. Har bayan mutuwa tana da wannan hurumin a wajen danginta, a wajen ɗan uwanta. Wannan shine abin da ya kamata wato a yi. Sannan sai a tambayar akwai abu na biyu, cewa ana ta surutu a cikin makabarta. Ba daidai ba ne makabarta ta zama wajen surutu. Idan ka dubi Manhajus Salihina, ya yi maganganu akan tsarin laduba yadda za a tafiyar da gawa a makabarta, har wajen laduba kusan guda 10 ya kawo. Ɗaya daga cikinsu shine ya ce idan ba magana ta kama ta tilas ba, to ba a son magana. Amma magana da ta kama ta larura, cewa sa wannan itacen a nan, ko kuma kar kai kaza bai daidai ba, kaza ya kamata, irin waɗannan umarnin su kaɗai ake da buƙata. Amma ba a buƙatar ma ɗaga murya akan wanda yake abin nan gawa. Don haka ba a buƙatar wasu maganganu da ake ta yi. To wannan kuma ina ga abin nan ɗinsa na wato na uku shine maganar buga waya. To wannan ina ga kamar ba mu san irin larurar ba, amma min babi aula, tunda har ma ba a son magana, wata magana wacce ba irin waccar ba, to bai kamata kenan a ce mutane suna buga waya a cikin makabarta ba. Wannan shine abin da ya fi so, domin magabata a cikin ladubban da ya kawo cewa hatta magana ba sa iya yi. Amma ya halatta kuma duk da haka ya zama ja'izi a faɗakar da mutane, saboda annabi ya faɗakar a lokacin da ya je makabarta da wata 'yar sanda a hannun shi, sai ya cokali ƙasa da ita, sai ya kalli ƙasa, sai ya kalli sama, sai yake cewa mutane limisli hadha falyasta'idu. Misalin irin wannan ranar ya kamata ku yi tanadi, kowa ya tanadi dan irin wannan lokacin. Da wannan ne malamai suka ce jawaz ya halatta a wa'azantar da mutane, a faɗakar da su akan al'amari. Shi kuma wa'azi ba magana ce ta wani ba, magana ce ta Ubangiji, magana ce ta manzon Allah, sai kuma abin da ya shafi abin da magabata wato suka tafi a kansa. Amma dai ɗan adam ya rinka kunna wayarsa yana kiran wani, ko suna ciniki, ko wasu maganganu da ba su dace ba, wannan babu ladabi a cikinsa, kuma yana daga cikin ladabin ɗan adam ya yi kawai. Saboda su magabata abin da suke kallo ma, yanzu a makabarta ɗan adam zai zuwa yana iya hira, yana iya faɗan wasu maganganu. To su abin da suke kallo mamaki, domin wai tunanin cewa ma ɗan uwanka ne wanda ka san shi yake wanka ya sa riga ya ado ya fito, yau shi ne a cikin likafani kuma shi aka turbuɗe a cikin ƙasa. Tunanin wannan kaɗai ya isa ya hana ka yin magana a makabarta, domin kai ne wata rana. Wannan shi yasa ba a son yin maganganu, amma duk da haka ja'iz ne a faɗaka. Wannan shi ne, saboda haka mutane su daina wasu abubuwa da suke makabarta wurin ladabi ne, wuri ne kuma na wa'azi, wuri ne na wa'azantuwa. Wannan shi ne.
Na'am, to Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambayar ya gamsu. Bari mu je ga Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abubakar Yahaya, kai da Sheikh Malam Dafaro. Ina muku fatan alkhairi, mai magana Tausa da na babbar kasuwa.
To barka da shigowa.
Alhamdulillah, ina malam barka da shigowa.
Ina godiya.
To alhamdulillah, tambaya na ta farko malam, kamar yadda ruwa ko ake haɗa jami'in sallah a masallaci saboda kasancewa ruwa ko duhu kamar yadda shari'a ya ta.
Na'am.
To a nan misali idan mutum yana gida sai ya zama ruwa ya tare shi bai samu ya je masallaci ba. To kuma ruwan ya yi yawa wanda ba za ka iya zuwa ba, kuma kana so ka je masallaci saboda a haɗa wannan sallah, ya zama kuma da ɗan nisa ba za ka iya zuwa. To a nan za ka iya kai sallan ka ka haɗa da isha a gida, Kai da iyalanka ko kuma dai wannan sallah ya a masallaci ne ta wajaba. Sai tambaya na ta wanda dan aika ne a wannan tambaya shi wanda a malam mace ne wanda ta yi wa mijinta alheri na na kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin shi baya da hali sai ya zama tana mara alheri abubuwa ne wanda ta ɗau nauyi sosai ne na gidan wanda ta ce ta yi shi ta yi.
Na'am.
To shi kuma daga baya Allah ya hore masa sai ya zo zai ƙara. To wancan sadaka da ta yi ta ce ita yanzu da Allah ya hore masa ma za ta ƙara, zai ƙara aure, ta faɗi wannan kyautar ya biya ta wannan kuɗin da ta yi wannan ciyarwa da biye da sauransu, ta yi masa lissafi aƙalla ya ɗau wajen miliyan. Shi kuma ya ce to ba kin gidan Allah ba ne, ta ce ta yi don Allah ne, amma yanzu da har Allah ya hore mara kuɗi zai ƙara aure to gaskiya ya biya ta. To shi ne a nan malam yake tambaya cewa wannan abin da ya haɗa shi yana da kuɗi zai biya ta ɗin har ma ya ƙara mata, Allah ya hore masa da dai shi ta ita ne da hali shi kuma ba shi, amma yanzu kuma alhamdulillah shi ne to irin wannan da ya so yana so ya ɗan ja iya ce ai shi ba zai ba da dama ta idan Allah ne. To me hukuncin wannan, me matsayin wannan kyauta da wannan mata?
Na'am.
Za ta iya fatan Allah ƙara ta.
Na'am. Amin. Tambayar shi ta farko shine dangane da haɗa sallah saboda dalilai. Haɗa sallah bai taƙaita ma kaɗai akan ruwan sama da duhu da cakwalkwali ba. Akwai lokacin da aka tada wata iska a Madina mai sanyi. Annabi ya ce wa mutane su haɗa sallah. Wato abin da ya kamata a fahimta shine daf'ul mushaqqa ne yake sa a haɗa salloli. Misali, ga mutane sun haɗu a masallaci kuma sai ruwa ya sauko. To nan ya halatta su haɗa sallah. Shi yasa aka ce su jinkirta magariba misali, a su ɗan ja ta kaɗan sai su haɗa ta da isha. Amma idan an tashi kira na biyu, to kada a yi kira da sautin da zai kai ga mutanen waje su ji, mutanen cikin gida. Kaga kenan daga nan ma an fitar da su. Saboda wannan kiran sallan ba nasu ba ne, na mutanen masallaci ne kira, ba bai shafi wato waɗanda suke cikin gidaje ba. Daga nan aka fitar da su saboda idan sun ji kiran wannan sallar
Akan kana cikin
Shine nake tun daga kan kiran sallah ya nuna cewa an fitar da waɗanda ba a masallaci suke ba. Domin abin da fuqaha'u suka ce shi ne idan aka kira magariba ta farko misali, sai aka yi sallah, to sai shi ladan ya kira sallah da sauti sassauƙa wanda iya kaɗai mutanen masallaci ne za su ji, sai a yi sallah da su. Sannan kuma dama abin da musulunci ya kalla ya ce a haɗa sallah, saboda misali yanzu kana masallaci kuma ga ruwa ya sauko, a ce an yi sallah kuma ka fita ka koma gida ka sake dawowa jiƙewa da cakwalkwali da kuma duhu, wannan ya sa aka rangwanta maka. Amma tun da dama idan ka haɗa sallar gida za ka koma, to mutumin da yake zaune a gida shi kuma me cakwalkwalinsa, kuma me duhunsa, kuma me lakarsa? Don haka ya yi sallar magariba ita kaɗai, lokacin waccan sallar ya zo kuma ya sallaci wannan. Wannan shi ne abin da ya fi wato dacewa. To sai tambayarsa kuma ta biyu wadda ya magana akan cewa wata mata ta yi wa mijinta ihsani da kyautatawa. To amma lokacin da ya zamanto shi ba yi da shi, daga baya da Allah ya masa kuma ya ga zai ƙara kishiya, zai ƙara wata matar. To wannan jin haushin kishin ina ga kamar shi ne ya ɗauke ta ta ce ta fasa kyautatawa a kai. To ai babu wani sanadi dama in ba wannan ba. Tunda ai ta ce saboda ya samu wadata kuma zai yi kishiya. Ka gani, saboda haka kawai wannan dai shine ƙololuwar abin da ya jawo dalilin a cikin tambayar da kuma a cikin rigimar da suka shiga. To duk mutumin da ya yi kyauta ya riga ya yi kyauta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka zama kamar kare, wato shi ke amai kuma ya dawo ya lashe. Da haka idan mutum ya yi kyauta, to kyautar ta yi, ba a biyansa, ya riga ya yi kyauta. Dama matsalar shi ne idan kai kyauta ba a karɓa ba, to shi ne sai ka Da kayanka. Amma in har kai kyauta aka karɓa, to magana ta ƙare, ba kuma magana sami a dawo a zata za a biya. An samu wannan a cikin magabata, wani tabi'i ya samu kansa cikin irin wannan, wato amma shi ba auren ya ƙara ba kuma ba hakan ne ya faru ba, ya samu dai katsewar arziki. Shi kenan sai matar ta na taimaka masa kai, daga ƙarshe dai abin ya zama ya gagara, sai ta sai da wani kayan ta mai tsada sai ta bashi kuɗin. Shi ne shi kuma da ya ci gaba da kasuwa sai Allah ya buɗa. To irin alherin da ya mata ya ninka abin da ta bayar sau kusan 10. Shi ma yanzu wannan da shawara za mu bashi, amma ba cewa za ta yi abiya ta ba. Tunda ta tallafi rayuwa kuma yanzu Allah ya masa wadata, ya kamata duk wasu abubuwa na kyautatawa ya yi mata, domin ta ƙaunace shi ƙwarai da gaske. To amma kuma kada kyautar ta ya zamanto shi ne sharaɗin ba za a mata kishiya. Don idan kai kyauta kana son lada, to kada ta jawo maka wani amfani. Idan ita ma tana yin wannan kyauta ne dan kada a yi mata kishiya, to ba a yi ta ba, ta zama cin hanci ba kyauta ba. Dan kada a yi mata kishiya ne. Ina fata an fahimta. Ala ayyati halin ne ba ta da wani haƙƙin sai an biya ta wannan kuɗin. Domin dama tun da ta ɗauka ta bayar da yadda ta ne ba kwata aka yi. Yanzu ko ta koma gurin Allah in ya ga dama dan Allah dan shi ta yi ya biya ta. In ko ba dan shi ta yi ba nan ma ta yi asara. Shi abun da zai same ta kenan. Don wannan sadakar in ba ta zama dan Allah ba, to ba za ta samu ladan ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wai cewa yanzu za a yi lissafi na duk abin da kika kashe zan biya. A ba wannan. Wannan ba addini ba ne, addini ba zai yarda da wannan lissafin ba. Da haka kawai ta masa kyauta kuma ya gode. Allah ya saka da alheri. Shawarar da muke baki shine ya kyautata mata tunda ya samu wannan sako, ita ma ta kyauta a baya. Aurensa kuma ya je ya yi. Ba wanda zai hana shi ya fara.
Allah ta Da fatan mai tambayar ya gamsu ya ji wannan jawabai da malam ya dangane da wannan matsala, wanda na tabbatar kuma da wanda ya tambaya din akwai mutane da yawa wanda suna fama da irin waɗannan abubuwa ba sa magana ne kawai abin baya fitowa.
Yawwa. Allah ya sauke.
Bari mu je da mai kiran gaba. Wa alaikum salam.
Abubakar ya barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Da kai ne kana tare da Manu Gwamna Jami.
Na'am.
Da tambaya na zuwa ga Sheikh.
Sheikh yana jin ka.
Kana bi liman.
Kai kenan ko ni?
Eh, ina bi liman.
Yawwa.
Ya yi sallama. Kai kuma kace sai ka gama tahiyya sannan kai sallama, hakan ya yi ko kuma?
Na'am.
Kuma malam ina so ya min addu'a ta musamman Allah sa in kare da duniya kalau.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa ka gama da duniya lafiya kalau.
Amin.
Allah kuma muke roƙo ya amsa mana.
Na'am.
Eh, wannan muna maka addu'a da mu da kai duka Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. Amin.
Na'am, shi liman shi ake bi, wato ba mamu ne ake bi ba. Da haka manzo Allah cewa faduru kaifa ma dara ju'ila Imamu kasafina, an sanya liman ne kamar jirgin ruwa, ana inda ya juya to nan mamun su suke juya. Shi yasa malamai da dama sun tafi akan cewa yanzu mu ɗauka cewa sallah ake a sirrance, ka kama Fatiha ayoyinka biyu ko uku ko huɗu sai liman ya ruku'u, yanke ta zaka saboda kai tabi'i ne mai biyu ne. A misali kuma ka gama Fatiha ka shiga sura, baka ƙare surar ba sai liman ya ruku'u, bi ake yi. Dan haka ba dama liman idan ya tafi to sai ka tafi, liman idan ya zauna sai ka zauna, idan liman ya sallame to za ka sallame. Idan baka gama tahiyar ka ba ne liman ya sallame, to kai ma sallamewa za ka yi, saboda tahiyar liman tahiyar ka ce. Amma galibi za ka samu mamu yake jiran ma kamar liman, saboda ai liman akwai addu'o'i wanda har mai fiqhu sunna ma yana magana cewa kada ya ware kansa a ciki ma inda addu'ar da zai a ƙarshe, don in ya ware kansa kamar yana yaudarar mutane. Misali a ce kai ce ma kanka doguwar addu'a kana don kai liman ne a tahiyar ƙarshe, to duk addu'ar da za a yi ka sa mamunka a ciki don ba a buƙatar ka yaudare su. To wannan ana da buƙata. Amma abin da ya tafi qat'an shine faduru kaifa madara, idan liman yayi sallama za ka yi sallama. Irin abin da wasu suke yi misali za ka ga ko a sujjada ta ƙarshe Sujjada ta ƙarshe misali, wannan sujjadar daga ita za a zo a zauna ta iya in sallah mai raka'a huɗu ne sujjadar ƙarshe, ko mai raka'a uku ko mai raka'a biyu sujjadar ƙarshe, za a ga liman ya dawo ya zauna yana cikin biyu, wasu sun ƙi su dago daga sujjada. Malamai suka ce wannan ba daidai ba ne shi. Ba ka da haƙƙi dan bi kake. Idan yanzu ra'ayin kanka kake yi to ka yi wa liman tawaye. Don ya ɗago baka ɗago ba, kuma cewa aka yi faduru kai fa madara. Me yasa da ka gama karatun surar ka misali baka yi ruku'i ba sai da ya ruku'i? To me yasa yanzu ya ɗago ya zauna ya yi ce Allahu akbar zaman tahiya na ƙarshe kuma ka ƙi ka ɗaga? Baka da dalili. Malamai da dama sun tafi akan cewa wannan da yayi wannan asa'a ya munana don ba daidai yayi ba. Tare da cewa wasu mutane kiyasin son addu'o'insu ne cikin sujjada yasa ba sa ɗagawa da wuri. Wataƙila yana da wata damuwa, ko mata yake so, ko arziki, ko kuɗi, ko neman aiki, bari ya ƙi bin liman a wannan gurin sai ya gama Allah, sai ya gama addu'arsa ma Allah. To nan kuma kin biyar da kai za ta jawo kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda umurnin Allah baka bi ba, kuma baka bi umurnin manzo Allah. Shi manzo Allah cewa yayi duk inda liman ya zagaya in ya kabbara fa kabbiru. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamd. Baka da zabi sai abin da liman yayi, don haka yasa aka sa shi. Faduru kaifa ma dara. Wannan shine. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, don ya ce masa addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Mun maimaita mishi.
Na'am.
Allah kuma ya amsa mana dukkan mu gaba ɗaya.
Na'am, tare da dukkan masu sauraron musamman ma da ya faɗa ɗin akwai mutane da yawa wanda suke dama.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Duk su ma sun shiga ciki.
Kowa da kowa.
Ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ina muku fatan alheri.
Na'am.
Muna godiya.
Sunana Yakubu Ibrahim Magatakarda, ina kira daga Fantami.
Na'am.
Na'am.
Akar makalla, muna matuƙar masu godiya bisa ga irin jajircewa da kake yi wajen faɗakar da al'umma akan kowane irin al'amari ya taso, wanda muna jin daɗin haka kuma muna ganin fa'idan haka a duk lokacin da kai wani kira cikin yardar Allah abubuwa da dama sukan sauya ko da a ce ba duka ba.
Muna godiya.
Muna godiya da wannan.
Alhamdulillah. Muna godiya mu.
Malam, roƙon da nake so ne, ina so a ɗan ja hankalin mutane ne, al'umma musamman akan zaka ga cewa limamai da suke jan sallah.
Na'am.
Za ga cewa limami yana fama, an san cewa wataƙila yana cikin wani mawuyacin hali na babu. To amma a mafi yawan lokaci za ga cewa mamun da suke jan sallah a masallaci kuma suna da ɗan wadatan da wataƙila inda a ce za su yi mai yiwuwa su ɗan harhaɗa, wataƙila za su iya ɗan rage wa limamin ɗan raɗaɗi, amma sai ga cewa sun bai cikin damuwa ko lokaci wani lokaci har ga sallah ana samun rafkanuwa a ciki. Shi nake so malam ya taimaka ya yi kira ga al'umma da su ɗauki ɗabi'a na taimakawa limamai, kasancewar su ma ba ƙaramin hidima suke yi da ɗawainiya a kansu ba. Da fatan za ku tashi lafiya malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah ya sanya lada a mizani. Na gode.
To wannan gaskiya ne kiran da ya yi, sannan kuma ya yi kira akan wani wanda yake ɗaya ne daga cikin limamai. Saboda ni ma liman ne. Ko ba gaskiya ba. To kaga yanzu ya saka ni tsaka mai wuya.
Tafi da kanka.
Amma dai gaskiyar magana su limaman sun kasu gida-gida ne. Kowanne da irin ajinsa. Ko ba gaskiya ba? Amma abin da nake gani, ina da ra'ayi irin nasu ƙwarai da gaske. Saboda tsakani da Allah, limamin da yake jan mutane zuwa ga lahira, zuwa ga aljanna, zuwa ga yardar Ubangiji, a ce mutane suna bayansa, suna sallah, kuma ana kallon halin rayuwarsa tana da tsanani, ba a taimaka masa ba, gaskiya ba a kyauta ba. Ba a kyauta ba domin ko dan sallar da yake jan mutane a samu kwanciyar hankali, a samu kwanciyar hankali, to babu shakka ya cancanci cewa a masa taimako. Tunda dai kaga ba albashi ake sa wa mutane ba. Kuma gwamnatoci suna da nasu matsalolin su ma. Ire-iren waɗannan bayin Allah da suka sadaukar da lokutansu, ya kamata ya zamanto cewa a ce akwai wani tallafi, ya kamata a ce akwai wani tallafi da ake musu, ba don komai ba sai dan wato su samu nutsuwa. Misali idan liman bai samu nutsuwa ba, yana da mata, Kuma za ku zo ku taru a masallaci, abin mamaki ma sai ga inda zai makara bai iso ba, wasu surutu za su. Sai wani ya ce kawai tashi ka mana sallah. Amma ba a taɓa tunanin an yi masa wani abu. An taɓa yin wani lokaci a baya can, aka sayi mashin ne ko menene, wani mai siyasa ya saya ya ba ma wani liman. Sai wasu mutane suka taso daga unguwarsu suka zo suka same ni. Dan me zai karɓa? Dan me kaza da kaza? Sai na ce musu, na ce kai ɗaya shi mai magana, sai na tambaye shi. Na ce masa yanzu kai ku ne kuka sa liman ɗin nan ko gadon sa kuka yi? Ya ce tun da aka haife shi ma ya ga suna limanci ne. Na ce ka same shi ne ma yana limanci? Ya ce eh. Na ce to ka taɓa sayan yadi ko da Toyobo ne na jamfa da wando ko wani abu ka kai wa limamin ko? Ya ce a'a bai taɓa yi ba. Na ce ka taɓa sayan naman miya ko rana ɗaya ka ce a kai gidan liman? Ya ce bai taɓa yi ba. Na ce kuma kullum yana zuwa yana jan ku sallah? Ya ce eh. Na ce ka san yana da buƙata? Ya ce. Na ce limamin ne yana da mashin ne ko keke? Ya ce ko keke ba da shi. Na ce me ka taɓa yi wa liman to? Saboda yana zuwa yana jan ka sallah. Ya ce bai taɓa masa komai. Maganar banza kake. Na ce kai baka bashi ba wani ya bashi ka ce kar ya karɓa. Haka ake yi? Baka bashi ba sannan wani ya zo ya masa, kuma wanda ya masa ma ba bin sa sallah yake ba, tausaya masa kawai yayi ya bashi, ka ce kar ya karɓa. Na ce to sai ka je ka siyo naka ka kawo, sai a karɓi wancan. Shi ne suka tashi tsomo tsomo. Babu, ina jin Malam Musa ya taɓa ba da wata kisa. Usaimin, kowa ya san Usaimin in dai ɗalibin ilimi ne, ya san Usaimin. Ka zo aka same shi bayan da gwamnatin Saudiya ta kalle shi, ta kalli muhimmancin mutumin nan, sai ta gina masa gida da laburare da komai. To irin shi ne za ka gan shi ba za a wuce wata 2 wata 3 ba sai ya fitar da sabon littafi. Yana nan hankalinsa a kwance. To amma yanzu limamai duk inda ka je ka samu taron jama'a, idan ka ga wani rigarsa ba ta da kyau, yana da ɗan wasu abubuwa haka, to yawanci sai ka same su su ne. Kuma gaskiyar magana ba a kyautawa ne, saboda addini an mai da shi a baya. Kusan fa a cikin wannan al'ummar shi ne tambayar ina son ya gane, kamar al'ummar ma tana son ta ce wa liman haramun ne ya sa riga mai kyau. Ba wai dan haramun ba ne. Kusan yawanci za ka ga haka ne. Haramun ne liman ya gida mai kyau. Haramun ne, kamar haka suke kallo. Haramun ne ya ci abinci mai kyau, kamar haka ake kallo. Don haka ma in liman ya canza riga ana masa kallon kallo, ya aka yi mai kallo. Na ga kamar fa yanzu kan canzawa yake. To akwai buƙatar lallai a taimakawa limamai, kuma wallahi na sani akwai limaman da wallahi ba za su iya magana ba ko ba su da abin da za su ci. Ni na taɓa yin wani abu, liman ne na sai, zan faɗa ne ba wai don abin nan ba. Na sai zuwa ne na ga yadda yake sallah. Akwai ɗan ƙaramin buhun shinkafa haka, irin 25 kg nan, sai na siya na tura gidansa. Wallahi ya zo ƙofar gidana yana kuka, kuka cub da hawaye wannan. Ya ce shekararsa 15 yana sallah, amma ba a taɓa bashi wani abu ba, wanda ya taɓa bashi ko kwanon gero a unguwa. Wannan wani irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? Wannan na faɗa ne saboda shi wannan mutumin da ya wannan maganar ya yi tunani ƙwarai da gaske, domin mutanen da suke jan ka zuwa lahira su ya kamata su samu kwanciyar hankali da tunaninsu ya sauƙi a cikin ibada, su zamanto cewa za su ba da ita yadda ya kamata. Yanzu ka dubi irin limaman haramin nan. Zuwa muka za mu kama wani abu kusan miliyan 18. Miliyan 18, kai ya fi miliyan 10, ya kai miliyan 50 da wani abu. Za mu kama wani abu a Makka. Sai aka ce mana na limamin ne. Yana ɗaya daga, ba zan faɗi sunansa ba, amma yana ɗaya daga cikin limamin harami. Miliyan 50 da wani abu, kuma haya ne za mu karɓa na ɗan wani abu. Miliyan 50 da wani abu. Shi yasa idan ya zo ya ce sau, to billahi lazin ya fara kira a batun tube. Don kafin ya fito sai ya sha kofi, ya sha wane ne, duk abin da ka sani.
Na gane.
Babu. To amma yanzu nan limamai duka an bar su. Saboda haka gaskiya muna kira mutane su kalli limaman anguwansu. Ba cewa muka yi ka ɗauka ka kai wani guba. Limamin da kake bi sallah, Ka kalli halin da yake ciki, ka masa agaji. Wannan shine ka taimaka ma addinin ka kuma ka kuɓutar da limamin ka daga kaskanci, ba sai ya zo yana roƙo ba. A dubi wannan al'amari, muna fata kuma za a amsa kamar yadda ya faɗa. Allah ya taimaka.
Amin, Allah saka da alkhairi, da fatan wannan kira za ta wani amfani sosai kamar da malamin ya faɗa dangane da wannan mas'ala. Kuma kamar yadda muke maimaitawa a kodayaushe, wannan shiri yana cikin kasuwa har yanzu ga wanda ke buƙatar ɗaukar nauyinsa zai garzayo ya zo dukkan abin da ya dace domin ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. 08028111738, waɗannan su ne lambobi da ake kira domin wato yin tambaya a cikin shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Boko kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello.
Network.
Hello.
Wa alaikum salam.
Abubakar Yahaya, barkanka da warhaka.
Barka da shigowa.
Ina yi wa malam barka da zuwa wannan zaure mai albarka.
Ina godiya.
To kai tsaye kuna magana da Siraju Fayo.
Na'am.
Na'am.
To tambaya ta a nan malam shine.
Na'am.
Mutum ne zai sallan azhar sai manta sai yin sallan. Za ta yi raka'a ɗaya sai to a lokacin da suna sai yi wannan sallar da ake.
A cikin sallan kawai buga niyya.
To da haka sallar sai rama wannan raka'a ne ko kuma ana sallar ta sai tambaya ta biyu kuma.
Na'am.
Na'am.
Ina halatta idan mutum da suke ɗauke biyu sallar azhar ba Allah ta sai ya sama ana canji yi wa sallar asar sannan jami'i sai daga baya yi asar.
Na'am.
Sai tambaya ta uku.
Na'am.
Allah sa lokacin ya ba mu dama.
To ita.
Na'am.
Je ka, je ka, je ka. Okay, ya sauka ko?
Ya sauka, lokacin ba da tsawo ne kawai.
Yana maganar mutum ya fara sallar azahar ne da niyyar la'asar ko?
Sai dai raka'a ɗaya.
Mai sharhin Riyadu Salihin na Usaimin ya kawo wannan matsala, ya ce idan mutum yana cikin azahar ne ko ya fara la'asar sai tuna bai azahar ba, zai iya canza niyyarsa.
A cikin sallah.
Zai iya canza sai ya mai da ita la'asar. Shi dalilinsa kawai ya ce kaifiyar sallar ɗaya ne, hai'at ɗaya ne, kuma sifofinta ɗaya ne, kuma adadin raka'at ɗaya ne, kuma duk abin da wacce take da shi wannan shi take da shi. Salloli ne a sirrance, raka'o'insu guda huɗu ne, dukkan su kaifiyar yadda ake yin su ɗaya ne. Don haka yana ganin babu wata matsala. Amma ga fuqaha'u na Malikiya ba su goyi bayan wannan maganar ba. Kuma kamar yadda muka iya tambayarsa ta biyu ko yake cewa menene, kamar na manta ita ma dai ina ga kamar cewa zai yi yana sallar azahar ne sai suna da yi.
Ya zo masallaci ana sallah, bai yi azahar ba, ya samu ana la'asar, zai yi niyyar azahar ne sai ya yi la'asar masallaci.
Wato a masallaci ya zo samu ana sallar azahar.
A sallar la'asar.
Sallar asar shi kuma bai azahar ba. Nan ma shi ma ya ja zai shi ya ce ya halatta ya haka. Amma shi ma ya ja kunne. Jan kunnen shi ne wannan fa ba dama ce ta mutum ya zamanto haka yake aikatawa. Amma idan abu ya faru bisa irin wannan, to yana ganin babu matsala, zai iya farar da haka. Amma kaga a fiqhun Malikiya su suna kallon duk wanda ya tuna wata sallah sai da ya shiga ta gabanta sai ya tuno ta baya bai yi ta ba, to wacce yake cikin ta ɓaci, sai ya warware ta ya sake wasu. Amma nazarin masu hadisi su ba haka suke kallon wannan al'amari din ba. Matuƙar sallah hai a su ɗaya ne, kaifiyar su ɗaya ne, ba su da wani abun nan, to wannan ba zai zama ya samar da matsala ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to masha Allah, da fatan mai tambayar ya fahimta. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Malam Shekani a wurin Kwatas.
To barka da shigowa.
Malam Goji
Ina mana barka da zuwa.
Na'am.
Muna maka fatan alheri mai kayan miya.
Abokina ne aka masa sihiri. Za ka ci akwai mai cire sihirin a wani gari daban. Shin ya halatta ya je a wurin shi na musulmi wajen wannan mutumin ko ya shi ya tambaya na kamala.
Na'am.
An yi wa mutum, wa alaikum salam.
Na'am.
An yi wa mutum sihiri Sai aka ce akwai wani mai cire sihiri. To abin da za mu tambaya ɗaya ne, wancan da yake cire sihirin ta wace hanya yake cirewa? Idan shi ma ta hanyar sihiri ne, to baya halatta a je. Amma idan ba ta hanyar sihiri yake cire sihirin ba, to ya halatta a je. Domin ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin yadda ake cire sihiri. Akwai ma babi guda na ibtalu sihir, yana nan cikin kitabut tauhid. To kaga idan wannan ne za a yi, kuma shi mai yin wannan zai bi, ya halatta ya je a cire wannan sihirin, ya halatta kuma ya je a yi lalata shi. Saboda abin da manzo Allah ya faɗi, yin sa ake sai a ɗan sha sai a yi wanka, sai sihirin ya wargaje, lalacewa zai gaba ɗaya, shi ne an cire shi. Amma idan wanda za a je gurinsa shi ma sihirin zai yi, to ba a yarda ba. Musulunci ba zai yarda da an yi ma sihiri ka je wajen mai sihiri ya cire sihiri ba. Ba za a yarda ba. Saboda asalin sihiri kafirci ne. Domin Qur'ani ya faɗa, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, sai ya ce yu'allimuna an-nasa sihra. Wannan shine yasa dalilin da yasa suka kafirta, saboda suna sanar da mutane sihiri. Saboda haka sihiri kafirci ne, duk abin da ya tafi a babin malamai gaba ɗaya suka cewa mai sihiri kafiri ne. Allah kuma ya tsare mu. Amma annabi ya yi bayanin yadda za a yi, tunda an yi ma annabi. Amma wanda ya zo ya cire ma annabi su ne Jibrilu. Kaga kenan ya halatta a je wajen mai cire sihiri in dai ba sihirin zai yi ba. Idan ya bi babin da ya kamata a bi, to babu laifi a je a cire wannan sihirin. Amma idan za a je gurinsa shi ma sihirin zai yi, to wannan baya halatta a je wajensa. Wannan shi
Ya zama dai kamar sai ya kamar ya yi kamar bincike haka ya gane wani abu kafin ya je ko da
Eh, ai in ba dan ma ba lokaci ba, mu da sun faɗi ayoyin cire sihirin ma gaba ɗaya don mutane ma su amfana da shi. Amma lokacin mu ya riga ya ƙare. Amma da za mu faɗi ayoyin da lambobinsu da komai, wanda duk yake so sai mu gaya masa bayani, ba sai ma ya je gurin wani ba. In dai ya bi wannan ka'idar ya amfani da ita, sihirin zai lalace tabbas. Wannan ayoyin ba namu ba ne, na Allah ne. Kuma ba mu buƙatar kuɗi a kansa.
A kada ya sha a yi wanka ai magana ya ƙare.
Da shi ne ai wai kada ka san wani sai ya ɗauka da ba dan ba lokaci ba, wataƙila ban sani ba ko tambayar shi nan ko wataƙila na gaba sai mu faɗi lambobin ayoyin don masu bi ma in za su rubuta sai su rubuta, kuma mu faɗi kaifiyar yadda za a yi shi, wanda duk mutumin da aka yi masa sihiri in yi wannan abu tabbas sihirin zai warware insha Allah.
Za mu iya tashi da ita wani To mun gode ƙwarai da gaske a karmakallahu, kuma kamar yadda kuka je in Allah ya kai mu wani makon za mu yi ƙoƙari mu ga mun tashi akan wannan gaba domin tana da matuƙar muhimmanci zai taimaka mutane sosai.
Kuma a tuna mana.
Insha Allah.
Ka san kaina a rikice yake. Yawa.
Babu laifi insha Allah. Masu sauraro, kamar yadda nake ta mai ta wannan shirya na kasuwa ga wanda ke buƙatar ɗaukar nauyin sa zai garzayo nan yanci da shugaban al'umma ko da studio Gombe domin a kammala dukkan wasu yarjejeniya yayin da za a ci gaba da aiki. Yanzu ga madadin hukumar gidan rediyo ta ba dama gabatar da shirin, sai kuma malamin da suna da shi a Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, Abubakar Yahaya suna na nake fatan za mu kasance da ku wani makon a cikin shirin na Sheikh.